Wanda muka taru a wannan waje saboda mu yi murna na wannan rana mai mahimmanci. Ina mana barka da zuwa, ina mana sallama da cewa assalamu alaikum, kuma ina son kowa ya ansa domin kuwa peace shi ya kawo mu wannan wajen, haka ne? To, assalamu alaikum. Alhamdulillah, da Musulmi da Kirista, Daɗin duniya shi ne zaman lafiya.
Sharif.
Shi yasa sallama ya kasance cewa ina miƙa maka zaman lafiya, kai ma ka ce ina miƙo maka zaman lafiya. Wannan shi ne ma'anar sallama. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala da ya bar mana rayuwarmu muka samu kanmu a wannan rana mai tarin albarka, rana na farin cikin haihuwan Annabi Isa. Muna gode wa Allah, muna gode wa dukkan 'yan uwanmu mata da maza da matasa da suka ba da haɗin kai, suka fito gaba ɗaya domin a zo a yi murna, a yi addu'o'i, a ga 'yan uwa gaba ɗaya, a yi murna. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa a gama wannan biki lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala 2024 da zai shigo ya yaye mana dukkan damuwoyinmu wanda muka sani da wanda mu sani ba a wannan jiha tamu da ƙasarmu Najeriya gaba ɗaya. ‘Yan uwana mata, dalilin tashi na a wannan waje a matsayina na matan gwamnan jihar Bauchi, uwar matan Bauchi, shugaba ta ko ta ina, ba zan zauna ba sai na jawo hankalinmu a matsayinmu na mata iyaye waɗanda suka haifi maza da mata. Mu muka haifi shugabanni, mu muka haifi wayanda ba sa ji, mu muka haifi sojoji, mu muka haifi police. Amma fa ba za su zama nagari ba sai mu da kanmu mun canza zukatanmu, mun zama nagari, mun san cewa menene dalilin yin aurenki, menene dalilin samun 'ya'ya, me kike so su zama, menene haƙƙi a kansu, a kanki. Iyaye mata, lokaci ya zo da dole ne mu ƙara sa idanu a kan 'ya'yanmu, mu ja 'ya'yanmu jikinsu, mu san me yake damunsu, mu san da wa suke abokanai, ina suka fito, ina za su je. Mu sani cewa duniyan nan ta zo kusan ƙarshe, abin da muka sani da ba shi ne yake faruwa yanzu ba. Mu sa idanu a kan 'ya'yanmu da waɗanda suke abokantaka. Kun san muna cikin abubuwan gender, don haka duk inda muka zo dole mu sake faɗakarwa idan mun samu kanmu a irin wannan taro. Gender based violence yana faruwa ne ba da waɗansu daban ba. Yawanci yana faruwa za ki samu 'ya'yan maƙwabta ne, communities ne, maƙwabcinki ne, yaya ne, kawu ne. Yanzu ma abu mai muni akan samu har ma wani uba shi yake lalata 'ya'yansa. Da haka iyaye, yana da kyau mu sa idanuwa kan 'ya'yanmu. Yana da kyau mu san cewa idan 'ya ta kai shekara 13, ba kuma 'ya'ya mata kaɗai ba, har da 'ya'ya maza, su ma ana lalata su. Mu samu lokaci idan mun dawo aiki, 'ya'yanmu sun dawo a makaranta, mu ja hankalinsu, mu tambaye su me ya faru a makaranta, me malam ya ce, wa ya ce miki kaza, wa ya ce maka kaza. Waɗannan abubuwa shi zai taimake mu mu san meye damuwoyin 'ya'yanmu, kuma mu fidda su daga cikin ƙangin shiga waɗansu halaye da zai jawo mana damuwa. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sanya albarka a rayuwarmu, ya sanya albarka wa 'ya'yanmu, ya sanya albarka wa mazajenmu, ya sanya albarka wa jihar Bauchi, ya sanya albarka wa shugabanmu, shine gwamnan jihar Bauchi. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa ƙarfin jiki, ya ƙara masa wato ilimi, ya ƙara masa dukkan wani dabarbaru da ya wa Annabi Sulaimanu, ya wa Annabi Ibrahima, ya wa Annabi Zakariya, ya wa Annabi Yahaya, ya wa Annabi Isa, ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin samun lafiyar shugaba, samun kwanciyar hankalin shugaba shine samun kwanciyar hankalinmu baki ɗaya. Samun zaman lafiya.
Shi ne muhimmin kawo mu wannan waje. Da haka muna roƙonku a cikin wannan period a ci gaba da yin addu'a kamar yadda aka fito aka yi ta faɗan ayyukansa na alkhairi. To Allah Ubangiji ya ƙara ba shi ikon yin aikin alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ƙara ba mu ikon yin addu'o'i wa dukkan shugabanninmu, ba shi kaɗai ba, daga dukkan ƙarami da kan mazajenmu da 'ya'yanmu da dukkan wani wanda aka ce shugaba da wanda ba shugaba ba ma. Allah ya ba mu ikon yin addu'a domin mu zauna lafiya. Allah ya kawo mana ɗauki daga cikin talauci da ƙangi da muke ciki a wannan ƙasa namu. Ubangiji Allah ya ƙara taɓa zukatan wato shugabanninmu, mu ma talakawan Allah Ubangiji ya sa mu canja. Idan aka ba da saƙo komi ƙanƙantarsa, in an ce ki kai ma wane, wannan na wane ne, ke ma ki kai domin kin zama shugaba. Wannan shine zai ba mu zaman lafiya, shine zai kawo mana yarda, shi zai kawo mana soyayya a tsakaninmu. Kamar yadda shi mai girma gwamna ya ba mu taimako, muka taimaka muka raba shi, kuma kowa tana da ledanta hannu tana farin ciki. To ke ma an baki fa saƙo ce na wani ne, lalle ki kai, domin idan baki kai ba, da ni da ke Allah zai tambaye mu. Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa a gama bikin Kirsimas lafiya. Allah ya sa New Year ya shigo mana lafiya, ya fi abin da muka samu a baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.